Ƙabilar Hausa ƙabila ce mai tarihi. Min yi alfahar domin Hausa ta zaga ko'ina. Dole miyo san barka domin Hausa ta ɗara dukkanin ƙabilu.
Ƙabilar Hausa ƙabila ce mai alfarma.
Assalamu alaikum masu kallo da sauraro. A daidai wannan lokaci, kamar yadda kuke gani, muna tare da jigo a jam'iyyar APC, wato Alhaji Dr. Abubakar Shamaki, ɗan jam'iyyar APC, kuma yana ɗaya daga cikin waɗanda suka halarci taron da aka gabatar na miƙa yara ga iyayensu Da ya gudana a yau fadar gwamnatin jihar Kebbi. Muna maka barka da zuwa a cikin shirin Inda So Samu Ne.
Barka ka dai.
Na'am. Da yake dai yau jihar Kebbi ana cikin murna tun jiya cikin dare har izuwa wayewan gari, kuma kana ɗaya daga cikin jigogi manya na jam'iyyar APC, kuma kana ɗaya daga cikin waɗanda suka halarci miƙa yara zuwa ga hannun iyayensu wanda aka gudanar a yau fadar gwamnati. Kasancewa mun samu taɓarɓarewar harkar tsaro, inda so samu ne, me za ka ce, menene shawarar da za ka iya ba wa gwamnati domin ta ƙara ƙaimi akan harkar tsaro?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. To da farko dai za mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah allazi lam yattakhiz walada wa lam yakul lahu sharikun fi mulkihi wa lam yakul lahu waliyyun min az-zulli wa kabbirhu takbira. Alhamdulillah. Ba abin da za mu fara da shi sai godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya gwada muna wannan rana ta farin ciki, ta murna, bisa ga al'amuran da suka faru. An shiga cikin zulumi, an shiga cikin damuwa matuƙa, amma yau tun jiya ma alhamdulillahi Allah ya kawo ɗauki, an samu nasara, an dawo da waɗannan yaran kuma an dawo da su lafiya. Wata babban nasara kuma, an binciki yaran nan lafiya ƙalau suke, ba su da wani damuwa, kuma ba wata cutawa da an kai musu, kuma an sadar da su ga iyayensu, iyayensu su ma cike da farin ciki, kowa yau cike da farin ciki, musamman gwamna, mai girma gwamna tare da iyayen yaran nan da sauran masoya, 'yan uwa da abokan arziki, kowa na cikin farin ciki. Saboda haka alhamdulillah, kuma dole ne mu miƙa godiya ga mai girma gwamna bisa ga irin jajircewar da ya yi da irin damuwa wadda ya nuna game da wannan al'amari. Kuma a miƙa godiya zuwa ga shugaban ƙasa da ya ba da umarni ga jami'an tsaro domin su tabbatar da an dawo da yaran nan. Cikin ikon Allah da iyawar shi kuma gashi an samu nasara kuma an dawo da su. Saboda haka sun cancanci yabo da godiya. Alhamdulillah. Tsaro kamar yadda muke ta faɗi, gaskiya akwai buƙata ita gwamnatin tarayya ta ƙara ɗaukan matakai bisa ga harkar sha'anin tsaro, domin su kuma gwamnoni kamar yadda suka saba su ci gaba da ba da tasu gudunmuwa. Mu dai a nan jihar Kebbi, gwargwadon hali, alhamdulillahi, su kansu jami'an tsaron suna yabawa ga abin da shi mai girma gwamna ke yi, ƙoƙarin da yake yi ta fuskar ainihin tsaro. So nan kira ga gwamnatin tarayya, ita da adda sojoji da 'yan sanda da yake su DSS da sauransu, duka ƙarƙashinta suke. Yana da kyau a ƙara ƙaimi, a ƙara taimakawa domin a samu cikakken tsaro. Kamar yadda muka samu labari, domin a ƙara ainihin yawan, saboda jami'an tsaro musamman 'yan sanda sun ƙaranta. To mai girma shugaban ƙasa ya ba da umarni cewa 'yan sanda da ke tare da 'yan siyasa a janye su a dawo da su. Wannan shi ma wani mataki ne wanda zai ƙara inganta yawan ainihin 'yan sanda da za a iya turawa a fagen aiki.
Saboda Birnin Kebbi.
To alhamdulillah, akwai kuma wani bayani da ke cewa kuma kaman 'yan bindiga sun zo sun sace wasu mutane a Kurmaci.
Kurmaci yau ba haka. Yau da safe.
Yau da safe ne abun ya faru? Shiyoyin ƙarfe nawa?
Sai an ƙarfe 8 zuwa 9.
A'a. To hanyar su ne ta zuwa gona ko kuma ina a gidajensu ne aka same su kuma aka ɗauke su?
A'a, a gonakin su ne, suna aikin gona.
Ok, sun fita aikin gona.
Sun yi ta aikin gona, ta kashe musu gona aka ɗauke su.
To zuwa yanzu ka san an kuɓutar da matan da suka hito shekaran jiya, wayancan da aka sace na Maga 24. To wayancan da aka ɗauke ƙwara 40, bayan an ɗauke na Maga washe gari an je an ɗauke mutum 40 da za su je gona. To ko zuwa yanzu akwai magana cewa sun samu dawowa ko ba su dawo ba har yanzu?
To magana gaskiya, tun da aka ɗauki mutane Wasagu an ɗauki mutum kusan 46 zuwa 50. Bena ma akwai mutum 27.
Na'am.
Na Bena.
Na'am.
To nan garin Gandu su ma akwai mutanen su guda aka ɗauka sun mutum 14.
Na'am.
To na Gandu wasu sun dawo, wasu ba su dawo ba, amma na wasu kawo da na Bena ba wanda ya dawo yanzu.
Na'am. To kawo yanzu mutum nawa ne aka ɗauka nan yankin Kurmaci ɗin? Maza ne ko mata ne aka ɗauka, ko kuma maza ne dai ɗin kamar yadda kace sun je gona? Ka san wasu lokuta akan samu maza da mata sukan je gona aikin gona. Na'am.
Magana gaskiya, kawo yanzu ba mu tantance ko mutum nawa ne adadin wanda aka ɗauka.
Na'am.
Ana tantancewa sai zuwa an jima za a san adadin dawa dawa ake gane shi ko da dawa ake gaɗan shi ko bai gama ta shi ko kuma tsawon shi.
Na'am. Zuwa yanzu wani irin mataki ne kake ganin hukumomi na ɗauka a nan yankin Danko Wasagu da kuma nan Kurmaci? Saboda musamman nan Kurmaci da kuma nan cikin garin Maga abubuwan ya fi ƙamari a nan. Ya kake ganin ɗaukan matakin da ake yi wurin ganin an abun ga an kasance waɗannan abubuwa sun daina faruwa?
Kamar a yanzu gaskiya kawo yanzu ba wani mataki daga ɗaukar kwata-kwata yankin Danko Wasagu ta Gabas. Ba wani mataki daga ɗaukar mana gaskiya.
To kuma hukumomi suna sane da wannan lamarin da ya faru yau da safiyar yau?
Muna cewa komai suna ya sani, tunda abu ne wanda an riga an saba, kuma an ka saba kullum ko da shara yan social media suna posting, mutane da can nan daga mutane suna posting, suna kira mutane suna ga musu. To ka dole in ce hukuma da wanda kuma wanda ke cikin wata hukuma kowane ne shi ai kila na Facebook, yana social media, kuma yana mana ke faruwa.
Na'am. To
amma dai irin a ce maka wai a cewa ya ga mai ba kai tsaye haka ba ya ga musu ba irin haka ba da kun sani da tunda kuma irin abubuwan da ke faruwa yankin na ko su ta gabas.
Na'am, yanzu babu wani hukumomi ko jami'an tsaro da suka tunkaro wurin kasancewan faruwan wannan abun da ya faru da safe?
Gaskiya ba wani jami'an tsaro.
To na'am, muna godiya.
Rashin tsaro da ake fama da shi a Najeriya gaba ɗaya, wace shawara kake ganin za ka iya basuwa inda so samu ne wanda ya dace a ce gwamnati na bi domin kare rayukan al'umma bisa wannan matsaloli da jama'a ke fuskanta?
Assalamu alaikum. Sunana Shafi'u Abubakar. Game da wanga rashin tsaro da muke da shi cikin jihar Kebbi, ina da shawarwari da dama wanda ya kamata a ce na ba jihar Kebbi, ko in ce na ba gwamna mai ci yanzu, wato Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu. Shawarar da zan bayar ta ɗaya a nan shine wanga matakan tsaron da ake kai muna ya kamata a ce sun jajirce. Sannan babban abin da ya kamata a yi musu shine a sai musu makamai na ƙwarai wanda za su iya shiga daji su tunkari kowane ne don aikin su ne. Ka san wani bai aikin wani, ko ba haka ba ne? Abin da ya kamata kuma, ya kamata a shiga ƙauyukan, saboda akwai 'yan sa kai, akwai 'yan banga. 'Yan banga suna aiki ko ba a sa su ba. Yau in gwamnati ta ce su yi abu za su yi, ko babu ko sisi, saboda gwamnati suke ma aiki, suna kare haƙƙin mutane. 'Yan sa kai ba gwamnati ke ba su shawarar su yi aiki ba, a'a, su ma suna sa ƙarfinsu ne saboda su tsiratar da kansu da iyalansu. Yau aka je aka ɗauko 'yan sa kan nan mutum 100 ko mutum 40, kowane gari da a samu mutum 20 20 ko mutum 30 30.
Na'am.
Wa'inga SN da aka yi cikin gari, a yi musu kowa SA na 50,000 50,000. Yau na ƙauye ba a ba shi ko sisi ba ya aiki, balle an ba shi kuɗi.
Na'am.
Yau aka ce su ma a sa su cikin SN nan ana biyan su naira 50,000 50,000.
Na'am.
Wallahi za su yi aiki.
Na'am.
Saboda me? Za su fi jin ƙarfin yin aiki.
Saboda suna samun wani abu gwamnati, amma in dai baka samun komai gwamnati, babu abun da zaka iya yi. Magana ta gaskiya. Sannan ƙauyukan nan babu tsaro. To ya kamata a shiga a duba, a nemo 'yan sa kai, a nemo 'yan banga, a yi musu SN nan wanda duk wata suna ansan ₦50,000. Wallahi ba ƙauye zai ji daɗi. Sannan aikin shi ne ya yi don Allah ma, balle an ce za a biya shi. Suna yi ne don su kare kansu, su kare haƙƙinsu, su kare haƙƙin mutuncin iyalansu da mutanen garinsu. To yau ko aka ce an taimake su, wallahi har abun da ya nan za su iya yi. Ina ba mai girma gwamna shawara da ya tashi tsaye wurin neman ceton rayukan jama'a. Sannan wa'inga mata da aka kwasa, mutane 25, muna roƙon Allah Ubangiji Allah ya ba mu sa'a da damar ceto rayuwarsu.
Na'am. Inda so samu ne, ana alaƙanta rashin tsaro da informers, wato ma'ana matasa ne mafi yawancinsu ke gudanar da wannan abu, suna ba da bayanan sirri cewa ga yadda abubuwa ke kasancewa, wanda hakan ke baiwa su 'yan ta'adda damar shigowa. A inda so samu ne, wani irin shawara za ka ba suwa akan waɗannan matasa da ke shiga wannan harka?
Duk matashin da ka ga ya shiga irin wagga harka, to lallai bai da aiki ko kuma bai da wata mahita ce wadda ya zama dole dole sai nan zai faɗa, ya ganin cewa zai samu wani abu can. Yau matasa in aka samo su, aka ɗauki aiki aka ba su, ba a ce dole sai an ba kowa ba, in aka ɗauka aka taimaki wasu, bai yiwuwa a ce gidanku sai an ba kowa aiki. Haka ne? In aka samu mutum guda ko biyu cikin gidanku wannan aiki suna aiki, za su iya taimakon 'yan uwansu.
Na'am.
To in dai ya ce ya zamto cewa babu mai yin aiki ko babu inda za su je su samu aiki, kowa zai yi ne zai yi abin da zai fishe shi, ko ba haka ba ne?
Na'am.
Abin da zai fishe shi zai yi, bai yin abin da ba zai fishe shi ba. To ganin cewa da ya tagayyara, gara ya samu abin da zai yi. To ganin cewa da an taya mishi, zai iya ganin zai je, saboda za a ce mai za a ba shi kuɗi, za a yi wane ne, za a yi wane ne. To in dai bai da ko sisi kuma bai da aikin yi, wallahi jonawa zai yi.
Na'am.
Amma ya zanto cewa an taimake shi ko an taimaki wani nashi yana taimakon su, ko kuma su cikin ƴan uwan nashi an samu ma wani aiki, shi kuma yana kama musu yana taimakon su, to babu inda zai je. Magana ta gaskiya kenan.
Na'am.
Saboda yawancin matasa
Inda so samu ne, me za a yi ma matasa masu faɗawa irin wannan yanayi?
Duk wanda aka kama, ai hukunci kisa ne, saboda musulunci ma ya gabatar da haka. Wanda ya kashe a kashe shi, ko ba haka ba ne? Annabi ma cewa yayi wanda ya kawo ma hari, kana da damar da zaka yunƙura, in ka samu sa'a ka kashe shi, ka yi jihadi.
Na'am.
To don haka hukuncin su kisa ne, duk wanda aka kama a kashe.
Hausa ta ɗara dukkanin ƙabilu.
Ƙabilar Hausa, ƙabila ce mai alfarma.
Buhari ɗan arewa ne kuma daga ƙasar Hausa ya fito. Amma wannan shugaban ƙasan, shi Bola Ahmed Tinubu, ba ɗan arewa ba ne kuma wata ƙabila ce daban. Ya aka yi yanzu da abin ya faru sai ya turo Bello Matawalle wannan ɓangaren?
To, ai akwai wani abu da yake faruwa wanda gara 'yan Najeriya su san da wannan. Lokacin da Bola Ahmed Tinubu ya fito kamfen, cewa ya "My priority is security."
Ainihin abin da ya sa a gabansa shine
shine tsaro ba. To yanzu da ya hau kujera, da 'yan Najeriya suka zaɓe shi ya hau kujera, sai ce shi a inda Buhari ya tsaya a nan zai ɗora.
Irin kashe-kashen da aka yi a lokacin Buhari.
Eh, wato bai fito fili ya faɗa ba, amma ce duk abin da Buhari ya fara yi, wato shi zai ci gaba da shi kenan. A inda Buhari ya tsaya a nan zai ɗora.
Saboda haka za a ci gaba da kashe al'umma.
Ka gani ko? To wannan kaga ga mai hankali, lokacin da yake kamfen me yasa bai faɗa haka ba? Sai da ya hau kujera aka rantsar da shi, Ya zauna daram, sannan ya ce to inda Buhari ya tsaya a nan zai ɗora.
ya zauna daram. Continuously kenan.
To kaga it means kenan wannan ba mai maganar shi dan kudu ne ko dan arewa ne, a'a, wannan setup ne tsakanin shi da Buhari. Suna da wani yarjejeniya, abinda idan ga abinda za mu yi, idan na tsaya to kai kuma za ka ci gaba da haka.
To amma an ka kula, me yasa ya dawo da Bello Matawalle? Shine ni abin da yake bana mamaki, domin ya tura Bello Matawalle a can jihar Kebbi, sai ya tura kuma shi Badaru Abubakar, ya tura shi a can jihar Neja. Me yasa ya yi irin wannan, bai haɗa su da jami'an tsaro da komai ba? Domin ka kula magana da ake yi, jami'an tsaron nan fa kamar ba su da katabus, musamman 'yan sanda waɗanda su suke kusa da al'umma, su suke fara kawo ɗauki ko taimako ko cappa ga mutane da matsala ya faru, amma kuma sai kamar ana yi babu su.
To shine nake so mu fahimci wani abu. Ka gane? Wato kaga shi Bello Matawalle da shi Badaru Abubakar. Kaga shi Bello Matawalle da aka mai da shi ƙaramin minista, lokacin shi ne former gwamna na Zamfara State. Ai a Zamfara State, kar mu manta, akwai lokacin da ya fito ya ce shi da kanshi ya fito ya ce shi ya ƙirƙiro ta'addanci domin su ci zaɓe.
wannan rashin
To yau kuma da Bola Ahmed Tinubu shi ya ɗauko shi ya mai da shi shine ƙaramin minista.
Tsaro.
To yanzu kaga magana da muka yi ta baya da magana da Bola Ahmed Tinubu ya gaya mana cewa inda Buhari ya tsaya a nan zai ci gaba. To kaga wannan mataimakan abokan aikinsa ne ya ɗauka don su ci gaba da abin da suke. Kuma baya da za a yi a ce yau an ɗauki 'yan mata guda 24 zuwa 25. To a je a karɓo su, ba wani musayan wuta da aka yi.
Wato yaran su ne kenan.
Eh?
Yaran su ne.
Ba wani musayan wuta.
Yaran
Kuma a yanzu ba a magana cewa a'a an kama wani wanda ake suspect, ake zargin yana da hannu a ciki.
Kawai miƙa su aka yi.
Kawai an je an miƙa su. To ya aka yi? Saboda haka wannan 'yan Najeriya su waye, su san cewa wannan wasan kwaikwayo ake, ana wasa da hankalinmu ne kawai na cewar wato sai sun cimma manufarsu.
To yanzu tun da ka bijiro da wannan ɓangaren, ba mu je mu ji wannan rahoton da shi Aminu Birnin Tudu ya haɗa mana, musamman a lokacin da ake ƙoƙari ko aka miƙa waɗannan yara guda 25 ga gwamnatin ƙasar, ga gwamnatin jihar. Bismillah.
Gwamnatin jihar Kebbi za ta miƙa ɗaliban makarantar 'yan matan nan ta garin Maga da aka sace a makon da ya gabata ga iyayensu, bayan da aka samu nasarar karɓo su daga hannun 'yan bindiga a ranar Talata. Yanzu haka dai murna rukuni a wajen gwamnati da al'ummar jihar da iyayensu da sauran masu ruwa da tsaki sakamakon nasarar da aka samu ta ceto ɗaliban, bayan da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya bayar da umarni a Hanzarta bin matakai don ganin an kuɓutar da yaran. Har ya tura ƙaramin ministan tsaro na ƙasar zuwa jihar Bello Matawalle don ganin an aiwatar da wannan umarni. Akan wannan nasara da aka samu, gwamnan jihar ta Kebbi Nasir Idris ya shaidawa wani taron manema labarai a birnin Kebbi, babban birnin jihar, yadda aka karɓo ɗaliban. Shugaban ƙasa ya baiwa jami'an tsaro umarni ne saboda su tabbatar da cewa an je an gano inda waɗannan yara suke kuma an amso su. Kuma muna tabbatarwa iyayen yara da al'ummar jihar Kebbi cewa waɗannan yaran an same su kuma lafiya ƙalau aka same su. Kuma muna ƙara godiya ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da dukkanin jami'an tsaro da suka amshi umarnin shugaban ƙasar suka tabbatar da cewa waɗannan yara an amso su. Gwamnan ya ƙara da cewa bayanai sun tabbatar mana lafiya suke. Mun aika a ɗau iyayensu saboda za a miƙa mana su. Mu kuma za mu gabatar da su ga iyayensu a maishe su gida su koma cikin ahalinsu. Dangane da zargin da ake yi cewa sai da aka biya maƙudan kuɗin fansa kafin a samu nasarar karɓo ɗaliban makarantar sakandaren ta garin Maga na jihar Kebbi kuwa, gwamnan jihar ya musanta haka. Bayanan da aka ba mu shine cewa ba biya kuɗin fansa ba aka same su. Mu dai gwamnatin jihar Kebbi ba mu bayar da ko kwabo ba, saboda haka su waɗannan jami'an tsaro sun tabbatar mana su ma ba da kuɗi suka je karɓo yaran nan ba. A ranar Litinin ta makon jiya ce 'yan bindiga ɗauke da miyagun makamai suka sace ɗaliban su 25 daga makarantar sakandaren 'yan mata ta garin Maga na yankin ƙaramar hukumar Danko a jihar Kebbi, bayan da maharan suka kashe mutum biyu a makarantar. Ana cikin jimamin afkuwar wannan abu ma, kwatsam sai ga ɓullar labarin sace wasu ɗalibai aƙalla 265 daga makarantar sakandare SC Mari da ke garin Kontagora na jihar Niger, da kuma jerin wasu sace-sacen mutane da dama a jihohin Kwara da Sokoto da kuma Kano a baya-bayan nan. Al'amuran da suka tayar da hankulan jama'a matuƙa tare da haifar da cece-kuce a ciki da wajen Najeriya.
Hausa ta ɗara dukkanin ƙabilu.
Malala Fatima, mun gode ko a wannan wakil, sabon wakiliyar mu ce ta Kano, ba Aminu ba ne, kusko tuntuɓen harshe ne. Yau a kaji yadda wakilin mu ta yi bayani a kan yadda aka yi aka ce ba da kuɗi ba ne, gashi nan dai an sako su ne kawai, ba su ɗiɗi ba sa ɗaɗa. Me kake tunani, siyasa ya shiga abin nan ne? Kamar yadda kace ana wasan kwaikwayo da al'umman a ƙasar Najeriya, gashi an yi a jihar Neja kuma an kashe ya mutum biyu a wannan makarantar da a Magani, ka gani, kafin a kwashe wayannan yaran, gashi kuma an kawo su ba wani abin da ya same su. Akwai matsalar siyasa ne a cikin wannan abin ko kuma a'a?
Wannan Malam Awal, zai wuya kai ba ma zai yiwu ba a ce yau nan ɓarawo mai bindiga ya zo ya saci mutane ya tafi da su daji, kafin ya tafi da su ya kashe mutum biyu. Kaga timis da farko kenan, kaga ya so aikata laifin kisa, sannan ya sake kwashe wa'annan yaran da manufan me? Da manufan ya je ya ɓoye su a bashi kuɗin fansa.
Domin dama abin da ya kai su kenan.
Abin da ya kai su kenan. To yau kuma wayannan wakilan sun fito su gaya wa cewa su ba kuɗi suka ba su ba suka karɓo wannan yaran, ba kuma harbe-harbe aka yi ba, yaƙi aka yi ba, suka fi ƙarfinsu suka ƙwace yaran nan ba.
Kuma 'yan mata.
Eh, kuma su ce wai a su sun je sun karɓo su. To ta ya suka karɓo su? Ai in mafaɗin magana wawa ne, to majiyinta shi ba wawa ba ne ai.
Me ya kamata 'yan Najeriya su fahimta, su fuskanta a cikin wannan al'amari?
Yau abin da 'yan Najeriya ya kamata su fuskanta a nan shine su gane cewa duk wa'innan gwamnatin nan, duk wani matsala ta Fulani, matsalan Fulanin dajin da ake magana, to matsalan ba Fulanin dajin ba ne kaɗai, har da Fulanin gari da shugabannin Fulani. Su ne suke ɗaure musu gindi Su ne suke musu komai kuma su aikata komai su wa'incan.
Kai kana ga jami'an tsaro ba su da kataɓus ne su?
To jami'an tsaron yanzu, kai ministan tsaro Bafulatani ne, mataimakin ministan tsaro Bafulatani ne, mai ba shugaban ƙasa shawara ta fannin tsaro Bafulatani ne. Yanzu gashi an sake canza wasu sojojin.
Wasu shugabannin.
Shugabannin sojojin. To su ma a ciki ma za ka samu Fulani a ciki. Gaya mun me za a yi?
Saboda haka akwai abin, akwai tarnaƙi kenan.
Akwai tarnaƙi, akwai tarnaƙi, wato akwai ƙabilanci sosai a ciki. Su na gaya ma Fulani ba abin da suke so, su Najeriya suke so.
To amma a jihar Kwara an yi wannan abin.
Eh.
Da can ba jihar Fulani ba ce.
To su ne dai, baka ji a lokacin da suke harbin ba? A lokacin da suke harbe-harbe a jihar Kwara, ai suna cewa Fulani herdsmen ai. Fulani herdsmen.
Gashi Kano ma a can ta Charanchi ne ko?
Ba in to.
Su ma an kwashe waɗansu.
Ba inda suka bari. Sai nake so ƙasa Hausa, musamman ƙasa Hausa, ya zama wajibi ga Bahaushe, dolensa yana so bai so sai ya mallaki makami ya kare kanshi Bahaushe. Kuma duk wata ƙabila da take Najeriya su mallaki makami don su kare kansu daga sharrin Fulani.
Ba zai zama musu karan tsaye ba ko sun taka dokan gwamnati?
To baka ji shugaban DSS abin da ya faɗa ba? Ya ce kowa ya mallaki makami zai kare kanshi. Ai ba muka faɗa ba ai. Shugaban DSS shine ya faɗa. Ya ce kowa ya mallaki makami ya kare kansa. Shi ma kuma tsohon shugaban sojoji da aka cire ya ce kowa ya koyi dabarar kare kanshi.
Yanzu ba mu je mu saurari hiran da BBC ta yi da shi shugaban, kwamishinan 'yan sanda na ɓangaren da aka yi wannan, aka kwashe yaran makarantar nan, domin yara wajen 265 sun yawa. Ko lokacin Boko Haram ina ga ba ɗebi irin yara haka ba ko? Kuma a saka su a gaba kamar tumaki a tafi da su, wanda har yanzu babu amo ba labarin su. Ba mu je mu ji wannan. Bismillah.
Muna nan mun riga mun tura mutanenmu security da kuma waɗanda suka kware a wannan ɓangare na shiga dajinan nan a gano yaran nan a kawo su. So muna nan muna aiki tare da special team da IG ya turo mun. Muna iyaka ƙoƙarin mu making sure mun samu yaran nan dawo da su.
To yanzu akwai jami'an tsaro a Papiri kenan?
Da gaske akwai jami'an tsaro a Papiri. Tun ranar da abun ya faru, ina ba ku tabbaci akwai jami'an tsaro.
Ka ce akwai jami'an tsaro a Papiri. Ni na je Papiri amma ban ga jami'an tsaro ba. Tun daga inda na kama hanya har zuwa nan Papiri, daga Yawuri zuwa Papiri, checkpoint guda ɗaya kawai na gani, kuma a nan ɗin ma jami'an tsaron ba su da bindiga.
Kwarai, abin da ya faru shine kin san mun mai da Agwara nan divisional headquarters ne, operational base na jami'an tsaron mu. So mun shiga makarantar, mun je mun duba abubuwan duk da za mu yi, mun interview wannan ita principal da muka tadda a nan. To yawanci mun je muna dawowa nan Agwara divisional police headquarters wajen operational base, sannan kuma mun tashi mu sake koma can, saboda kin ga, in kin lura da makarantar kamar tana wani open space ne, ba kowa, ba gidaje, nothing a wajen gun. To saboda haka the nearest wannan police office shine wannan divisional police headquarters na Agwara. To nan ne operational base mu, a nan mutanen mu suke, a nan suke tashi su shiga gun su gama ayyukan su dawo.
Wannan makarantar ta ce yara 50 sun samu sun kuɓuto sun dawo gida. Shin ku a matsayin ku na 'yan sanda kuna da wannan labarin, me za ku ce?
Kamar yadda kuka ji, haka mu ma muka ji daga bakin makarantar cewa an kuɓuto da yara 50, amma da muka tambaye su mu ji ta yaya aka fito da su, sun zo su ba mu jawabi ko su duk ba mu samu wannan daga wajen su ba, amma dai sun gaya mana kuma sun turo mana wani list ma mun gani cewa ga yara guda 50 da aka fitar.
Yanzu ku a matsayin ku na 'yan sanda za ku ce kawai abin da kuka ji kenan, ba ku da wani tabbaci?
Kwarai, abin da muka ji kenan, ban da tabbaci sosai a kai. Because dan lokacin da abin ya faru ya kamata da makarantar ta kawo mu. Dan A ce ga yaran nan da suka fito, mu gansu, mu ɗan ɗauki wasu jawabansu, don daga nan za mu fara sa foundation na bincike. To amma ba su gaya mana ba. Mun tambaye su ina family mutanen nan mu gansu don mu yi maganganu da su, ba su gaya mana ba. To saboda haka muka ɗauki labarin kamar yadda suka gaya wa duniya, mu ma muka ɗauka haka. Ba za mu musanta su ba, don ba ma gun.
A ƙarshe, kwamishina, kana ganin za a iya gano inda yaran nan suke kuwa?
A wannan insha Allah za mu gano su, kawai lokaci muke jira. Ai mu ƙwararru ne akan wannan abun, wannan ba shine na farko ba ai. Mu ƙwararru ne akan wannan abun. Definitely insha Allah za mu gano su.
An ba ku da yunwa? To an ba ku kulawa? To insha Allah kun dai ga za a maishe ku lafiya akan uwayenku, ku koma lafiya. Da izinin Allah ta'ala. Kuna lafiya ku? Akwai wadda an kawo magana banza daga cikin duka cikin lami lafiya ko? To insha Allah ga mu dai, insha Allah mu ne, insha Allah za a bashe ku ta kansu a zama lafiya, sai ku koma lafiya. An yi bai anshe ku. Jirgi nawa ya taho a gidan?
Ba mu san
To, kun san iyaka? To insha Allah kun dai gwamnati ta kasa an ko? A lalama an ka zo za a amshe ku akan ta magana da manya da komi ko? To insha Allah, masha Allah.
Wuce baya. Ke wuce nan. Shiga nan. Eh, ba ai shi na wai. Ya ko suna tahowa. Ke shiga wanga.
Allah kai ku lafiya. Allah kai ku lafiya. Allah kai ku lafiya. Allah kai ku lafiya.
Ke ma wuce. Akwai saura? Eh? Okay, ina take?
A gare ku gabaki ɗaya, muna ƙara ba ku haƙuri a jajance maganar ibtila'i na rashin tsaro. Gwamnati ta tashi tana ƙoƙari, kuma Allah ya ƙara mana zama lafiya a ƙasar Najeriya. Bayan haka kuma gwamnati ta sa idanta.
Diba ku ga ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama, wai don Allah mutanen Sokoto da mutanen Zamfara da mutanen Katsina da mutanen Kebbi da mutanen Neja su ba 'yan adam na ba? Ina ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama? An zo an kashe mu kashin gila wanda ko zamanin jahiliya ba a mutane irin wannan ba. Ba wata ƙungiya da ta fito don ta kare jinin waɗannan al'umma. An kashe banza. Yanzu shi shugaban ƙasa fa bai damu ba kawai.
Hausa ta ɗara dukkanin ƙabilu.
Ƙabila ce mai alfarma.
Da fatan cewa kun ga abin al'ajabi da yake faruwa ko? Me za ka faɗa akan wannan al'amura da ka gani, wanda a ce kwamishinan 'yan sanda na jiha guda ya ce maka bai san abin da yake faruwa ba? Wato kamar an tsame su daga cikin al'amarin kenan, domin tambayoyin da aka yi masa nan ba wani amsa mai gwaɓi wanda jama'a za su fahimci me yake faruwa.
To shi ne ke gaya ma Malam Awal, wasan kwaikwayo ne ake yi. Ɗan Najeriya wasan kwaikwayo ake mashi da rayuwarsa, ana mashi wasa da hankali da rayuwarsa. In baka manta ba, duk lokacin da irin wasu irin waɗannan abubuwan ya faru, sai kai sun ce ai za su an ɗauki mataki, an ɗauki mataki, za a yi maganin abin da gaggawa. Maganin su kenan. To yanzu in ka tambaye su me za ku yi ko kuma me kuka yi, maganan su kamar yadda ya faɗan haka suke faɗa. Ba su sani ba. An zo an kwashi yaran, ba su sani ba. An tafi da yaran, ba su sani ba. Yaran wasu daga ciki sun gudu sun dawo, ba su sani ba. Eh? To ina jami'an tsaro? Ina me ma'anar jami'an tsaro?
Ba su da wani martaba ma.
To wani martaba ne da su? Ai an kashe musu martaban ne ai. Kashe musu martaban aka yi. Amma jami'in tsaron Najeriya a da ai yana da daraja, yana da kima. Daga police ɗin Najeriya har soja har duk wasu ma'aikata masu sa uniform suna da daraja kuma sun san aikinsu. To yanzu an kashe musu aikin ne da ƙarfi da yaji.
An ƙwace kuma.
Eh, kuma wanda ya kamata a ce ya samu wannan matsayin ba shi ke samun matsayin ba. Ya ce ɗan wani ko kuma wasu da jikan wani su ne ake ba.
Shi yasa ake ganin aikin ga mutum yana aiki amma bai kamaci wannan aiki ba.
Don bai kware a kai ba.
Don bai kware a kai ba. Ainihin wanda ya kamata ya aikin an hana shi. To ya za a yi aiki? Saboda duk kuma ba wani abu ya kawo nan ba, saboda su wa'innan su samu cimma burinsu a ƙasan da kuma al'umman ƙasan. Don in ba haka ba, ba yadda za a yi a ce wannan ɗan ƙasa ne, gwarzo ne, jajirtacce ma'aikaci na ƙasa, ya yarda a ringa cin amanar ƙasar shi, ba zai yiwu ba. To su irin wannan dama asalinsu su ƙasar dama ba a gabansu take ba, don ba 'yan ƙasa ba ne. Ba a gabansu take ba ƙasar. Su tunaninsu kawai me za su samu a ƙasar shine kawai. Amma in ban da haka, ba yadda za a ce ɗan ƙasa wanda asalin tsatsonka a ƙasar ne, a ce wannan abu yana faruwa a matsayinka na ma'aikacin ƙasar mai kare haƙƙin ƙasar, mai kare rayukan ƙasar, Wanda ƙasan kuma ta baka dama ka yi, kuma ka je ka zo baka yi.
Wanda ƙasar kuma ta baka dama.
Ai akwai abu mamaki.
To yanzu ya kake ganin wayannan yara guda 265 wanda 50 sun fito daga cikinsu?
Yanzu
Anya ya kake ganin iyayen yaran nan za su kalli gwamnatin ƙasar Najeriya?
Allah Awal, wallahi ba 200 ba, wato ko da yarinya ɗaya ne a ce yau ta shiga cikin hannun 'yan ta'addan nan, to ba ƙaramin tashin hankali ba ne ga mutanen Najeriya. Don ita wannan yarinyar guda ɗaya, ita fa uwa ce. Kuma in kana tunanin cewa kai ba ta haife ka ba, to ai mace ce ta haife ka. Abin da ya sa na kira ta uwa kenan. Kuma mai tarbiyya ce. Kuma mace wadda ta haihu ita ce take tarbiyyantar da 'ya'yanta. To yau an rasa ta. Kuma ba ɗaya ba, a ce har 200 da wani abu. Wato ya kamata mutane su yanzu su fi daina tuna cewa gwamnati fa za ta yi musu wani abu ba. Don tun bayan mun faɗa cewa gwamnatin nan ba fa gwamnati ce wadda take wato tausaya ma talaka ba, ko wadda suke ɗaukan wani kyakkyawan manufa akan talaka ba, ko akan ƙasan. Su duk ba wannan ba ne. Su me manufarsu? Su manufarsu ba su ƙi kowa ma sai ya mutu ba a ƙasan.
Duk jini ya zuba.
Eh, su zubar da jinin kowa saboda su su mallaki ƙasan. Ina so 'yan Najeriya su tabbatar da cewa duk wannan maganganun da muke, kar su tuna cewa wai a'a, wai muna yi ne da wata mummunan manufa. A'a, mu muna yi ne da kyakkyawan manufa saboda kowa ya farka ya san cewa su waye enemy shi, su waye maƙiyansa a ƙasar nan. Ba mu da wasu maƙiya a yanzu wanda suka wuce Fulani. Wannan gaskiya ne.
To ya aka yi wannan abin ya shiga tsakanin al'umma wanda yake da babu shi?
Abin da ya sa, abin da ya kawo, wato Fulani suka fara. Don mu misali, musamman mu Hausawa, mu ba mu ɗauki Fulani abokan gaba ba. A da ba mu ɗauke su abokan gaba ba. Mun ɗauke su abokan zama ne. Mun ɗauke su kawai ana nan tare, wato Uwa ɗaya uba ɗaya.
komai ya haɗa.
To sai daga baya, daga hawan mulkin Buhari nan, sai muka gane cewa to wa'innan mutane me suke nufi. Sun ɗauki bindigogi kawai sun zo suna ta kashe mutane a cikin ƙauyukanmu.
Kai kana ga Buhari bai yi wani kataɓus ba ne a kai?
To da aka ce Buhari ma ya saka su a layin 'yan ta'adda, wato terrorist, ai cewa ya bare saka ba. Kuma har ya sauka a mulki bai sa su a haka ba, bai sa su a wannan matsayin ba.
Akwai waɗansu manyan mutane da suke bayan wannan abu?
Ga su kuma ga su nan, akwai manyan mutane. Kaga kamar Buhari shi ya ƙi yadda ya saka su, ya ce 'yan uwansa ne, wai faɗan manoma da makiyaya ne. To ba yadda za a yi faɗan manoma.
Bayan Buhari, babu waɗansu manya a ƙasar Najeriya da za su faɗi cewa a'a, tsaye da wani abin ya tsaya?
To su wa za su faɗa? Ai su ɗin ne. Yanzu kaga sarakunanmu na ƙasar Hausa Fulani ne. Gwamnoninmu na ƙasar Hausa Fulani ne. Suna da kuma ƙungiyansu ta Miyetti Allah. Suna da Kautal Hore. Suna da menene, Fulaku na duniya.
Kautal Fulaku.
Kautal Fulaku. To me yasa ba su yi magana ba? In ba hannunsu a ciki, da sarakunan gargajiyan da gwamnonin da ministocin da ake da su, da kuma Ƙungiyoyinsu na Fulani, me yasa ba su yi magana ba?
To ga malamai na addini kamar
To malaman ma kan to har da malaman ma, me yasa ba su yi magana ba? Me yasa ba su tsawatar ba? Me yasa ba su ɗauki mataki akan cewa wannan zubar da jinin addini ya hana, constitution na ƙasa ma ya hana, kai Bible ya hana zubar da jini? Duk littattafan nan ba wanda bai yi hani da zubar da jini ba. Amma me yasa su shugabannin nasu ba su yi ba? Don mu a lokacin nan da mu da su duka shugabanninmu ɗaya. Don sarakunan ƙasar Hausa Fulani ne, su suke wakiltar mu. Ka gane ba? Gwamnonin ƙasar Hausa Fulani ne, su suke wakiltar mu. Malaman ƙasar Hausa Fulani ne, su suke wakiltar mu. Kuma suna da ƙungiyoyinsu na Fulani wanda Bahaushe ba shi a ciki.
Kuma bai isa ya shiga ba.
Kuma bai isa ya shiga ba. Kai in aka tambaye mu ma ni a lokacin a ina ma suke taro ma ba ka sani ba.
Dole dole yanzu ya sa.
Dole yanzu ne ta ga ta sa Bahaushe ya ware. Da Hausa Fulani suke cewa muka ce ba masu. Bahaushe daban, Bafulatani daban. Yasa nake kira ga 'yan uwana Hausawa da kuma ƙabilun Najeriya da su gane ba mu da makiya, ba mu da matsala a Najeriya sai Fulani.
To amma wayannan Fulani da suka kwashe ko kuma su 'yan ta'addan dajin suka kwashe yaran nan, ai sun fi sun
Ka ce Fulani kawai, wani 'yan ta'addan daji? Ka ce Fulani 'yan ta'adda wanda suka kwashi yara.
Eh, ai ba su cutar da su ba.
Da wani ba su cutar da su ba.
Gashi yana gashi.
Yanzu zan ma misali, yanzu ba kana a gidanka, mutum ya zo ya fidda kai a gidanka ya kai ga daji, kai ya kakka kwana ma, ya ɗauke ka ya kai ka daji ka wuni, ya sako ka ya dawo, ya sako ka ka dawo, ya cutar da kai ko bai cutar da kai ba?
Ya cutar da ni.
To ya za a ka ce ba su cutar da wannan yaran ba?
Amma ba ga cewa akwai sakaci na gwamnati ba wajen rashin saka a jami'an tsaro a kowace makaranta domin su kare wani abu? Domin da za ka ga cewa a makarantar kwana ana samun tsofaffin sojoji da ake saka su suna gadi. Ko ba a ba su kayan aiki ne kamar wanda ya dace, har da a zo a kwashe kowa da kowa a tafi, ba a taɓa malamai ba sai aka taɓa. Domin a makarantun akwai malamai da suke kwana a makarantun, su ma suna da kwatas nasu, amma 'yan makaranta na da ɓangaren su. Ba ga cewar akwai sakaci na gwamnati ba?
Ai shi nake so gane, wato sakaci ai tun daga sama ne sakaci. Sakaci ai akwai sakaci, in ba sakaci baya da za a yi amma bar su ma su ma riƙe bindiga har su ringa yawo, kuma suna ɗaukan fotuna, suna bidiyo, suna nuna. Ai babban sakaci ne ai. Na biyu kuma a su zo makaranta su zo su kwashi yaran su fita, ko da daddare suka zo ya kamata a ce an yi alert, wato hukuma ta zo ta datse su ko ta bi su ta karɓi yaran nan.
To ai waɗansu makarantun ana yin su ba a cikin gari ba ne, a daji ake yin su.
Eh to ai yanzu ba akwai waya ba? Su malaman na makarantar me yasa ba za su kira hukuma ba? Su malaman da ba a ɗaukan ba, sai su kira hukuma, su sanar ma hukuma su shiga abin da hali ake ciki. Shi nake gaya ma wannan abun babu wani abu, shiryayye ne. Saboda idan aka ce ƙasa da malaman ƙasan da gwamnatin ƙasan da sarakunan gargajiyan ƙasan sun haɗa kansu Da 'yan siyasa su ne gwamnatin da 'yan siyasan sun haɗa kansu, to ka tabbatar da cewa za a yi abin da ba za a yi abu da ba kyau, saboda talaka ba zai ji daɗi ba.
da 'yan siyasa.
Ko musamman sai kuma abin ya zo ma Najeriya wani irin abu, wato duka race ɗaya ne, kabila ɗaya ne wanda suke wannan. Sarakunan ƙasar Hausa Fulani ne, malaman ƙasar Hausa Fulani ne, 'yan siyasan ƙasar Hausa da gwamnonin Fulani ne.
To duk cikinsu ba mai imani da zai ce kai wannan abin stop?
To wane ne ya fito ya magana? Wanne ne cikinsu wanda ya fito ya ce wannan abin da ake ba kyau? A cikin malaman, a cikin sarakunan, a cikin 'yan siyasan.
Ga akwai ƙungiyan 'yan arewa wanda take wakiltar duk wata kabila ta arewacin Najeriya. Mu ɗauki misali kamar su Yakubu Gowon da sauransu, da su TY Danjuma, su da yake ba Hausawa ba ne kuma ba Musulmai ba ne, ba su iya magana domin abubuwan sun yawa. Ana kashe ɓangaren Kiristoci ma, ana kuma kashe ɓangaren Musulmai. Ba su fito su yi magana domin su dakatar da wannan abubuwan ba?
Baka ji su da yake suna da bakin magana, ai sun yi magana ai.
Sun kai ƙara?
Sun kai ƙara. Sun kai ƙara.
Suka kai ƙara America, suka ce ga abin da ake musu, ana musu genocide suke, kuma gaskiya ne, ana musu kisan kiyashi.
To ko Hausawa ba ku za ku kai ƙara?
To mu ma ai yanzu za mu yi ranar 29 ga wannan watan, za mu yi zanga-zanga a Jamus. Za mu soma zanga-zanga a Jamus a nuna cewa irin kisan da ake mana, ake koran mu a garuruwanmu.
Ya za ku tafi Jamus? Jamus ne kasan Hausa ko kuma an da za a ji kukanku?
Yawwa, wato ka san duk abin da za ka yi, inda za a ji kukanka. Ba ma ke ma mu yi a Najeriya, ga 'yan ta'addan masu bindigogi wanda suke kashe mu, kuma a juya abin a ce mu ne 'yan ta'addan.
Shi kuka guda.
Sai saboda su 'yan ta'addan su ne suke da su ne shugabanni, su ne 'yan siyasa, su ne sarakuna. To yanzu muka tafi Jamus muka yi, su masu hankali Tura ai za su fahimci inda abin yake. Duniya za ta fahimci me ake ciki a Najeriya. Ga Kiristoci sun kawo, ga Hausa sun yi. Eh?
To amma ai su ma sun garzaya sun je sun gana da Donald Trump, anda suka faɗi cewa su ba su suke kashe kowa ba, su ne ma ake wa laifi, domin su ake hana, ana hana wa shanunsu bin burtali, duk an ƙwace, ba su da za su yi, shi sa suke shiga suke ɗan ƙananan ɓarnan nan.
To in sun faɗi wannan, sai su faɗi inda aka ɗauki bindigogi ake musu wannan genocide ɗin. To kuma mu muna da shaidu, 'yan tsakiyar Najeriya suna da shaidu, wanda a Benue sun je sun kashe mutum 200 Fulani, sun ƙona su. A ƙasa Hausa muna da gari a Katsina, a Malumfashi, sun kashe mutane sama da mutum 100, sun ƙona mutane a cikin masallaci. Haka a Zamfara, haka a Sokoto, sun ƙona mota da mutum 42 a cikin mota, wanda su ƙananan yara ne da mata da tsofaffi, wanda aka sa su su gudun hijira. Su 'yan bindigan Fulani suka tsare su, suka kunna ma wannan motan wuta, sai da suka cinye gaba ɗaya. Mu muna da abu, muna da shaida.
Kuna da hujjoji.
Muna da hujjoji. Su su kawo nasu hujjan. Kuma ƙasar nan me ake kira ta? Ƙasar Hausa.
To amma ai Akwai ƙabilu da yawa wanda ake mabambanta, wanda ake zama da su har a zama kaman an zama wa da ƙani.
ba a kira ƙasar Fulani ba. Ai a wannan babu, wannan da ne, don yanzu kowa ya san kansa kuma kowa ya san nashi. Kowa ya san nashi yanzu. Yanzu Bafulatani Bafulatani ne, Bahaushe Bahaushe ne, Ibo Ibo ne, Bayarabe ma Bayarabe ne.
To ya za ku yi da irin auratayya da aka yi tsakanin juna da kuma haife-haife?
Yauwa, to kaga ana ci mana zarafi akan auratayya, waye kaza kaza, an zama ɗaya. Aure, su Fulani dukansu su miliyan 12 ne.
Na a Najeriya.
A Najeriya. Mu kuma Hausa muna da miliyan 85.
Ko kaɗai.
Eh, to yanzu mu miliyan 85, su miliyan 12. A sa duka Fulani miliyan 12 mata ne. Ba maza, duka mata ne misali. To mu kuma miliyan 85. A ce kowane Bahaushe ya auri Bafulatana ɗaya. Eh? Kaga za mu auri miliyan 12 kenan na Fulani. Misali fa, idan duka Fulani mata ne. A sa Fulani duka mata ne miliyan 12. To kaga Bahaushe miliyan 12 ne zai auri Bafulatana. Eh? To kaga a cikin miliyan 12, a cikin miliyan 85 an cire miliyan 12. Saura miliyan nawa?
Saura miliyan 70 da wani abu.
Da biyu.
Da biyu.
Eh? Dubu da uku. Eh? To ya za a ce wani auratayya? Auratayya ta haɗa? Auratayya ba ta haɗa ba. In ma ta haɗa, to wato ko a cikin kashi 100, wato bai fi ko kashi 1 ma bai ɗauka ba. Ko kashi 1 babu. Ko kashi 1 babu a cikin wannan auratayyan. Saboda haka maganar auratayya, mu yanzu ma sakin matansu muke. Duk wanda ya auri Bafulatana sakinta yake. Saboda yanzu muna yin gwaji. 'Ya'yan sai muka gane ba 'ya'yanmu ba ne.
Ya za ka yi ku gane?
Gwaji muke zuwa a yi mana. A je likitoci su gwada Ɗauki jininka, su ɗauki jinin yaron a gwada, sai a ga cewa ma ba ma ɗanka ba ne. Don su suna da al'ada, al'adansu su ba za su haihu da kai ba. A cikin 'ya'ya biyar idan ka haihu da Bafulatana, to in kai sa'a ka samu biyu naka ko ɗaya. Duk sauran na 'ya'yansu ne.
A ina suke samu?
Yan uwanta take zuwa suke zina mana. Yan uwanta suke mata ciki.
Suna gidan naka?
Suna gidan naka, a gidan naka ma, a ɗakin ka ma za a zo a amfani da ita.
Kuna da hujjoji ne?
Muna da hujjoji.
Kamar ya?
Muna da hujjoji. Da na san wannan magana za ta zo ba, za mu yi haka. Da ina da hujja zan fito ma da ita a waya. Muna da mutumin da shekaransa 40 da auren Bafulatana. Ɗan yake mai sata. In ya yi magana kuma ɗan ya mai duka. Rannan sai ƙanin uban yaron ya zo, sai ƙanin shi wannan wanda ake ma dukan ya zo. Sai ya ce, "Yaya, ya ne na zo na same ka haka?" Ya ce, "Yaron nan ne ya mun duka." Ya ce, "Ya ma duka?" Ya ce, "Eh." Ya ce, "Kamar ya?" Ya ce, "Ya mun satan kayan abinci ne, magana ya mun duka." Ya ce, "Haka yake mu?" Ya ce, "Haka yake ma?" Ya ce, "Eh." Ya ce, "To bari yanzu in na zo da kuɗi sati mai zuwa za mu tafi da shi asibiti, a je a yi gwaji, a gane 'ya'yan nan, ɗan nan naka ne ma ko ba naka ba ne tukuna."
Domin da wuya.
Eh, sai da wuya a ce ɗa ya daki ubansa. Suna zuwa sai aka yi sa'a yaron sai ya faɗi zazzaɓi, bai da lafiya. Sai ya ce to a ɗauke shi a kai shi asibiti. Da aka kai shi asibiti aka ja jinin shi, aka ja jinin uban, aka yi test, ba ɗan shi ba ne. Ba abin da ya haɗa shi da su. Haka suka zo suka tattara shi suka kore shi. Da har gida ya mai, har gidan kansa ya mai, ya ma yaron gida, ya mai aure, amma yana dukansa. To iri irin wannan muna da su suna nan da yawa.
To ai musulunci bai yarda da haka ba tun da an gauraye.
Wani musulunci bai yarda da haka ba? Ai wannan musulunci ya yarda da haka. Don abin da ya sa na gaya ma, a cikin kashi 90, a cikin kashi 100, kana ji ba, na ba da shaidar cewa tabbas wannan ba ɗanka ba ne. Wannan gwajin ya ba da kashi 90 a cikin kashi 100.
A cikin musulunci?
Eh to, ai an yarda da gwaji ai.
Bayan an yi aure?
A yi mana. Ai da ake wani hadisin da ke cewa ma aure ya baka ɗan zina.
To yanzu kai a naka tunanin yanzu a wannan al'amuran da yake faruwa a Najeriya, ya za a yi a shawo kan abin? Mu ɗauki misali jihar Kano, ita ma ta shiga wannan matsalar wanda da ba ta cikin wannan ɗaukan da ake yi a je a yi garkuwa da sauransu. Ya za a yi a kammala ko a gusar da wannan matsalolin na kashe-kashen mutane ɗin da kuma yin garkuwa da su?
To gaskiya wato hanyoyin da za a bi su ne hana Fulani shugabanci a Najeriya ta kowane ɓangare.
Madu?
Yes. Wato misali a ƙasar Hausa muna da jihohi bakwai. Kaga jihohi bakwai nan da Kaduna, kaga muna haɗe ne da 'yan Kaduna South.
Da ƙabilun Kaduna.
Da ƙabilun Kaduna. Kano Hausawa ne, Jigawa Hausawa ne, Katsina Hausawa ne.
Amma akwai mabambantan ƙabilu a duka.
Babu. Ai Kano ƙasar Hausa ce. Ka gane ba? Jigawa ƙasar Hausa ce. Duk wanda kaga ya zo, duk wanda kaga wata ƙabila a nan to zuwa yayi.
Katsina kuma da Daura da
Katsina haka. Daura wannan ai duka Katsina State ne. Ka gane ba? Haka Zamfara, haka Kebbi. Kebbi kaga muna haɗe da ƙabilu. Ka gane ba?
To Zamfara ya aka yi har yanzu ba a jin ɗuriyan komai?
Eh, shine nake gaya ma ai. Haka Sokoto. Wannan ƙasashen Hausa ne. To da kuma sauran maƙotanmu su Jos, su Bauchi, Gombe, duka.
Bauchi.
Wato in dai muna son gaskiyar magana mu kawo ƙarshen ta'addanci a Najeriya, to sai mun daina zaɓen Bafulatani gwamna, Bafulatani daga kansila har ciyaman, har gwamna, har shugaban ƙasa.
'Yan majalisu.
Har 'yan majalisu duka na state da na federal, sai mun daina zaɓen su.
Da na majalisar dattawa.
Duka sai mun daina zaɓen su.
Duk gaba ɗaya?
Eh.
Gaba ɗaya an yi haka kaman an yi son kai ba?
To su ba son kan suke mana ba, su da suke kashe mu. Wanda yake kashe ka saboda wata dama da ka bashi, an muka ba su dama ai. Duk wani Bafulatani da ya kwana a Najeriya, Bahaushe ya bashi wannan daman. Da sauran ƙabilun Najeriya su suka bashi wannan daman.
Ta hanyar me? Ta hanyar zaɓen shi ta ɓangaren siyasa. To yau in ba mu zaɓe su ba, ba yadda za a yi su mulke mu. Saboda yanzu Allah ya kawo mu lokaci ne na dimokuraɗiyya.
To yanzu akwai wata jam'iyya ne tsantsa ta Hausawa?
A ba mu da wata jam'iyya tsantsa ta Hausawa.
Me yasa?
Yauwa, amma muna kira ga Hausawa da su fito
Domin duk yawanci jam'iyyun, yanzu muka ɗauki misali, akwai jam'iyyu da ta haɗa su manyan 'yan siyasan arewacin Najeriya, kamar su El Rufa'i, shi tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Atiku Abubakar da sauran manyan 'yan siyasa su Sule Lamido da sauransu. Ba ga cewa in ba a bi su ba, ba za a iya cimma buri ba?
To ba kar ka manta, ita siyasa tana da wani abu guda ɗaya. A sauran wata 3, sauran wata 6, mutane suna iya fitowa da siyasa. Kuma siyasun duk da ka gani a yanzu ba fa su kaɗai ba ne iya siyasan da suke cikin Najeriya. Akwai siyasa ma da ba ka sani ba, kuma an mata rajista.
Jam'iyya?
Eh, an mata rajista kuma tana nan, saboda ba ta da wasu candidate masu ƙarfi, shi yasa ba a santa ba. Wanda wasu ba su da ko kansila ba su da shi. Amma suna nan a rajista, a tsari, a gwamnatance suna nan a matsayinsu na jam'iyya ne. Ina jin ka fahimce ni.
Ina fahimta.
Yauwa, to shi yasa to wannan mu ba wani abu ba ne a wajenmu. Ka gane ba?
Za ku yi fitowan fidda ne?
Duk wadda ta faru za mu iya. Za mu iya fitowa a siyasa a jam'iyyar da aka santa, za mu iya fitowa a jam'iyyar da ba a santa ba, za mu iya duk abubuwan da muka ga za mu iya yi wanda za mu samu wato ci gaba, za mu samu nasara a kai. Saboda ita siyasa ai lissafi ne ai.
Kamar Bola Tinubu ma ai bai yi da, domin babu Bahaushe ɗaya wanda aka ba shi ko minista ko abin, ko akwai Hausawa da aka saka su a cikin wannan jam'iyya ta tafiyar da harkokin mulki? Domin ka kula, duk wanda suke wakiltan Hausawa duka ba Hausawan ba ne.
Eh, shi ne nake, wannan haka ne, don kamar wasu kile-kile kan wanda ya kamata a ce a gwamnatance an ba Bahaushe, to ba a ba shi ba. To ko me matsalan? Wani lokaci za mu ce matsalan a wajen gwamnati ne, wani lokacin kuma za mu ce matsalan a wajenmu ne. Don me? Mu da farko sai aka ɗauke mu da mu da Fulani ɗaya ne. Sai Fulani su kuma suna mana wato zagon ƙasa. Duk wani abin da gwamnati nema na Bafulatani ya zo da Bahaushe ya zo, sai su tafi su a matsayinsu na Fulani, sai kuma su ɗauki Fulani 'yan uwansu su tafi da su a matsayin Hausawa.
Wato wayannan su Fulani su wakilci kansu a nan, kuma su wakilci
Kuma su kuma Fulani su wakilci Hausawa. Ka gane? To Bahaushe bai sani ba.
Su kuma gwamnati bai sani ba?
Su kuma gwamnati to ba sani ba, saboda ba a yi musu bayani ba, ba su sani ba.
Don ba 'yan arewa ba ne.
Ne, don ba mamaki za a zo kawai tunda sun ji yana Hausa ko kuma ya sa hula, ya sa doguwar riga, shikenan ya zama Hausa.
Na ga yanzu kai ma shi sa wataƙila ba ka saka dogayen kaya.
Ba haka ba ne. No.
Da na ga ka guji abin gaba ɗaya.
No, ba wani guda ba ne. Wannan ai zan ci iya ce ma kaman wato gado na ne ma.
Kayan?
Eh.
Su ba su da gadon kayan ne?
To, suwa?
Su waɗanda suke wakiltan kowa.
Su ka ce Fulani, ka daina wani abu na ko kai ma Bafulatani ne? Ko kana tsoron su ne?
A'a, ba wani tsoron su, domin ni a tsakiya nake ai. Shi sa don duk abin zan yi dole ne zan yi taka tsantsan saboda mu ba wa kanmu, don kai wanda kake wakilta daban.
Eh, ni ina wakiltan Hausawa ne ba?
Yawwa. Yawwa, don irin kashe-kashen da ake yi ne kuma da irin ɗaukan yara mata da ake yi nan a ɓangaren. Kaga shi sa kake bayani akai ko mutane suke fahimtan ka. Dole zan yi tambaya akai.
Haka ne.
Ka fahimta? Yawwa.
To amma ka tambayar direct, kar ka wani ɓoyewa.
Kar in ce Fulani kawai.
Ka ce eh, to su ne.
To
ko duk duniya ai an sani ai. Yanzu da ka sa bidiyon nan, waye ya riƙe bindiga yake tambayan yara cewa an musu wani abu?
To shine yanzu Tinubu bai san Hausawa ba ne?
Tinubu zan ce ya san Hausawa ko kuma ba zai iya gane, ba zai bambanta Bahaushe da Bafulatani ba.
Me yasa?
To ban sani ba. Ba zai iya bambanta saboda kowa yana ganin wato kamar ko ɗaya ne haka.
To ku Hausa ba za ku yi ƙungiya ku je ku same ku ce ku ne Hausa ma?
A'a, ai akwai lokaci ai. Kuma shi in mai tunani ne kuma mai hankali ne, ai yana gani a social media, yana gani a gidajen tele, yana gani a jaridu yadda Hausa suke rubutu suna turawa kuma suna magana suna turawa. Ya isa a ce ya san wa'innan Hausawa ne, a wa'innan ba Hausawa ba ne. Amma da yake cewa maganar mu ta baya da yake cewa zai ɗora abin da inda Buhari ya tsaya a nan zai ci gaba, to shine dalilin nake ga da ya hana ya ce ya gane cewa wannan Hausawa ne, wannan ba Hausawa ba ne, ko ya ɗauko Hausa ya ba su wani mukami. Saboda ya ce abin da inda Buhari ya tsaya nan zai ci gaba. Kaga it means dama suna da wata ajanda da shi da Buhari.
Baya bukatan ƙuri'an ku kenan.
Eh to, tunda bai bukatan ƙuri'an mu kan ai zai gani ai.
Zai gani a ƙasa?
A zai gani a ƙasa. Ai yanzu duk wani Bahaushe ya san cewa da Tinubu da Bafulatani suna tafiya tare ne. Ko muna ƙara so ma mutanenmu irin wannan abubuwan da ake, wato yana taimaka mana, wato mutanenmu wanda ba su gane ba cewa Fulani maƙiyanmu ne, wato suna gane cewa lalle tabbas maganar da muke yin nan gaskiya ne, Fulani maƙiyanmu ne. Maganar da muke gaya wa mutanenmu, ƙarfin da Fulani suke da shi mu ne muke ba su wannan ƙarfin. Ta wani hanya? Ta hanyar zaɓensu da muke yi ta ɓangaren siyasa. A daina zaɓen Bafulatani a kowane mataki a siyasa. Mu zaɓi ɗan uwanmu Bahaushe saboda shi ya san ciwon mu kuma shi ya san abin da zai mana.
Shi sa Katsina kuka zaɓi Bahaushe?
A Katsina ai ba Bahaushe ba ne.
Ba Katsina ba,
Ina?
Jihar da take kusa da Katsina.
Zamfara?
Zamfara.
To Zamfara, bara mu Dauda Lawan Dare?
Dauda Malam Dare. Dauda Lawan Dare.
To, ka san su Fulani suna mana nutso da malfa. Ka gane?
Har shi ne ma akwai ayan tambaya
Shi ma akwai ayan tambaya kansa. Ai mu yanzu Bahaushe da za mu zaɓa nan gaba, ka ji ba? Sai mun san uwarsa Bahaushiya ce, ubansa Bahaushe ne, kakansa Bahaushe, kakarsa ma Bahaushiya, kuma matansa Hausawa ne. Saboda haka 'yan uwana Hausawa ya kamata mu sa wannan a kanmu. Duk wani ɗan takara da ya fito takara a kowace jam'iyya, daga kansila zuwa shugaban ƙasa, mu tabbatar da cewa wannan uwarsa Bahaushiya ce, ubansa Bahaushe ne, kakansa Bahaushe ne, kakarsa ma Bahaushiya ce, kuma matansa Hausawa ne. To shine za mu zaɓi Bahaushe, shine zai mana wato Adalci, shine ya san ciwon mu kuma ya san irin maganin da zai mana.
adalci. To a ƙarshe, me za ka faɗa wa Tinubu wajen ƙwato irin ko ƙwato wannan yara guda 265 nan, wanda yake gaskiya abin ya bazu a faɗin duniya kuma har yanzu ba amo ba labari?
To, abin da zan ƙara gaya masa shine a nan, a gaskiyar magana, Tinubu ya san cewa yana tsaka mai wuya.
Tsaka mai wuya.
Eh, yana tsaka mai wuya saboda duk Fulani sun zagaye shi. Kuma wannan abun da ake yi ƙara ɓata mai kariya ake. Ana ɓata mai suna, 'yan ƙasa suna tsanarsa fiye da yadda yake tsammani. Wannan abubuwan da yake faruwa zai sa shi ya faɗuwa wanda bai taɓa tsammani ba a siyasa.
Kana ga ba zai samu daman yin tazarce ba?
Zai wuya ne. In dai a wannan tafiyan ne, zai wuya ne. Saboda a gaskiya ga waɗanda suke da laifi ya ƙi ya canza su. Ya canza mai ba shi shawara ta fannin tsaro, Nuhu Ribadu. Ya canza Badaru Abubakar, ministan tsaro. Ya canza wannan Matawalle, Bello Matawalle, mataimakin ministan tsaro. Ya canza wa'innan, ya ƙi ya canza. Kuma zai wuya ne ya samu wato tsaro 100% kamar yadda ya faɗa a baya. Ya ce shi priority shi security ne. To yanzu gaskiya mu muna ganin cewa wannan maganar da ya yi ne ya yaudare mu ne. In dai bai cire wayannan ba, to ya yaudare mu ne.
Iyayen yara da sauran al'umman ƙasa, wani shawara za ka ba su?
To ina gaskiya da farko ina jajanta musu, ina musu addu'a Allah fito da yaransu lafiya. Saboda wannan matsala ne. Kuma ina mai ba su shawara da in akwai hali, ba daina neman ilimi za mu yi ba. Mu samu makarantu na kusa da mu, Mu dinga saka yaranmu wanda za a suna nan a security, wanda za su je su dawo. In na kwanan ne, to mu tabbatar da cewa akwai security.
kuma Sai an tabbatar da kyakkyawan tsaro.
A tabbatar da cewa akwai tsaro.
Kuma akwai inshora.
Akwai, yawwa.
Akwai inshora, domin in ba domin wannan ne duk matsalolin.
Saboda idan ba wannan, a gaskiya muna sa kanmu a cikin wani hatsari wanda sai dai Allah shi kiyaye, Allah shi kare mu. To saboda gwamnatin nan su manufansu su jahiltar da mu, su talautar da mu, su sa tsoro a zuciyarmu, mu zama bayinsu. Ba yadda za mu yi, muna ji muna gani da mu da ƙasar tamu mun zama bayi. To kuma wannan insha Allah wannan mafarkin nasu ba zai faru ba da ikon Allah. Saboda yanzu mun farka. To ina kira ga iyayen yara da Allah kuma ya ba su haƙuri. Allah ya ƙara ba su haƙuri. Allah kuma ya ƙara ba su haƙuri. Allah kuma ya ƙara tabbatar mana da alheri. Allah ya sa wa'innan yara Allah ya fitar da su lafiya. Allah ya kare su, Allah ya kare su.
To ya waɗanda aka samu aka kuɓuto da su, su 25?
To alhamdulillah, to da su wannan an fito da su, alhamdulillah. Amma a gaskiya ba zai hana mu zargi Bello Matawalle, Nuhu Ribadu, Badaru Abubakar da duk sauran wasu sarakunan Fulani da kuma duk wani mai iko Bafulatani, ba zai hana mu zarge shi yana da hannu a ciki Suna da hannu.
ba. Su ne suke da hannu a cikin
Mu ba wasu matsala da muke da shi irin waɗannan mutanen.
To madalla, godiya muke da amsa goron gayyatar da kake a wannan gidan talabijin mai albarka, Bakandamiya TV, hasken al'umma. Masu kallo sauran mu, mun zo ƙarshen tattaunawar da muka yi tare da Alhaji Rabiu Sama'ila, wanda ya mana fashin baki da kuma ba da shawarwari musamman akan irin abubuwan da ya faru a waɗannan ƙasashe ko a ƙasar Hausa, musamman na sace waɗannan matasa ɗalibai mata da aka yi, kuma yara ne ƙanana, wanda yake wannan abu ya zamanto kamar ruwan dare a arewacin Najeriya. Da ana jinsa a can jihar Borno, an wulaƙanta abin da maharan Boko Haram, wanda yake an kwashi yara, har yanzu akwai wanda suka yi ɓatan dabo, ba a san su ba, ba a san da suke ba, kuma waɗansu suka zo da cututtuka da kuma juna biyu da sauransu. Muna fata cewa wannan abun Allah zai sanya hannunsa a ciki domin kawo ƙarshe, kuma duk wanda yake da hannu a cikin wannan abu muna fata Allah ya tona masa asiri, Allah kuma ya tabbatar da alkhairi. Da wannan nake miƙa godiya ta musamman ga injiniyoyinmu waɗanda suka yi ƙoƙari wannan shiri ya zo gare ku, CS da Malam Nasir Ladan da kuma sauran masu gabatar da shirye-shiryen. Ina muku fatan alkhairi da fatan cewa kuma za mu haɗu a wani sabon shirin in Allah ya yarda gobe a fagen addinin Musulunci, wanda wannan gidan talabijin ya ware na musamman domin faɗakarwa, insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kai.